أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 24 ko da biyar? 25? To, 25 ga watan bakwai ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Yau ɗin ita ce ranar 16 ga watan biyu shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Tayyib, idan ba a mance ba dai wannan shine darasi na 77 ko? Shine na ƙarshe ko? To, karatun dai tafiyar hawainiya yake, baya sauri, amma Allah sa ana ganewa. Darasi na 77, wa mimma yanbaghi an yatarabba alaihi shabil muslim athiqatu bi nasrillah. Daga cikin abin da ya kamata a zaunar da matashi ko matasa a yi musu tarbiyya, athiqatu bi nasrillahi, amincewa da yarda da nasara Allah. Abin da ake yi ɗin nan ba wai yana tafiya ba ne haka nan, akwai nasara tana zuwa. Kada mutum ya ga ya buga, ya buga, ya buga ba nasara. Nasara tana hanya. Idan mutum ya amince wa nasara Allah, to za ka same shi da ƙarancin gaugawa. An gane? A baya an tarbiyyanci matasa kada su yawaita gaggawa. Ko ba haka ba? Mutum ya ga yayi yayi abu bai samu nasara ba. Ɗazu nake jin wani ya gama jami'an Najeriya shekara 7. Ya shiga jami'a ya gama shekara 7 bana. Ƙarshe da bai yi haƙuri ba, da ya zuciya ya bari. Shekara 4 ake gama jami'a, amma ya shekara 7. Ai na buzu ya ce Najeriya garin daɗi. A to shi ne faɗa. Shekara 7. Ya gama shekara 7 yana murna. Kuma ya zo ya sabis shekara 1. Bayan nan ya ta nema aiki. Mu yi haƙuri. Daga cikin abin da za a tarbiyyantar da matasa, a thiqatu bi nasrillahi azza wa jalla wal yaqinu bi wadihi. Da sakankancewa da alƙawarin Allah. Sakankancewa idan Allah ya alƙawari ka yadda kawai haka yake, ka yadda zai zo. Ana ganewa ai. Kana iya gano wannan ka koma farkon musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine musulmi guda wanda Allah ya aiko. Haka ne? Ya zo matarsa ta karɓa suka zama su biyu, abokinsa ya karɓa suka zama su uku, wanda ke wajensa ɗa gare shi kuma ƙani gare shi Aliyu ɗan Abi Talib ya karɓa suka zama su huɗu. Ko ba haka ba? A wannan ranan ma sai da aka samu suka karɓa, da jarabawa ta taso su a gaba, to sai da wasu suka kai suna ganin wai anya kuwa wai yaushe Allah zai taimake mu. Mata nasrullahi. Sai da ta kai ana tambaya wai yaushe ne abin zai dan juya. Ya jama'a, dole ya zamanto mutane mun samu yaƙini cewa Allah zai dafa mana. Amma dai sharaɗi Dole ya zama Allah ne a gabanmu. Dole ya zama me? Allah ne a gabanmu. Eh, an gane. An fahimci magana ko in buɗe ta? Sharaɗin da zai sa Allah ya ba mu nasara ya zama Allah ne a gabanmu ba tukunyar tuwonmu ba. Kun fahimci magana? Idan tuwonka kake gyarawa da sunan musulunci, ni ma tuwona nake gyarawa da sunan musulunci, ni da kai mun san maƙaryata ne mu, ba addinin ma muke ba, bare mu nemi Allah ya ba mu nasara. Kun fahimci magana? Ina yi ne don abincin gidana, kai ma kana addini ne don abincin gidanka. To muna wa kanmu ƙarya, maganar taimakon Allah babu. Amma idan ya zama don Allah kake, ni ma don Allah nake, Allah kake nufi, ni ma Allah nake nufi, shi ma Allah yake nufi, ita ma Allah take nufi, to wannan Allah zai kalla sai ba mu nasara. Jama'a kuna gane magana? Mu yadda cewa nasara za ta samu bana, baɗi, gobe, jibi, Allah ya san lokaci, amma mu yadda za a samu nasara. Yanzu wani sai ce yaushe Najeriya za ta gyaru? Eh? Tun da aka haife mu, idan aka kawo wutar lantarki sai mu ihu mu ce nefa, ko ba haka ba? Muna sa ran in mun girma ko kafin mu girma wannan abin ya wuce. Malam, yau 'ya'yanmu sun zo sun tadda wannan, ye an kawo ta, Allahu akbar, Allahu akbar. Shekara sama da 30 abu ɗaya bai canja ba. Haka ne ko? To ina gaba ran da Najeriya za ta samu wuta kenan. Eh? Ko za a samu? Akwai ran da Allah zai ba mu nasara. Duk wani abu da kaga ana shan wahalarsa, akwai ranar da Allah zai kau da shi idan da za mu yi haƙuri. Mu yadda cewa me athiqatu bi nasrillahi azza wa jalla. Sahabbai su sun yi nasara akan wannan. A lokacin da za a yi ɗaya daga cikin yaƙoƙa, idan zan tuna ko Abdullahi ɗan Rawaha, da aka ba da shawara a koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙara mana yawan soja, wannan faɗa ba za mu iya ba. Ya ce mutane ku saurara, inna la nuqatilu a ada'ana bi quwwatin wala bi adadin, inna ma nuqatiluhum billahi. Mu fa ba mu yaƙar maƙiyanmu don muna da yawa ko mun fi su yawa, wannan bai cikin sharaɗi. Ba ma yaƙan maƙiyanmu don muna da makami ko don muna da yawa ko don wani dalili. Muna yaƙar su ne domin sun taɓa Allah. Mu Allah yana cikinmu, in ko Allah yana cikinku ko mutum ɗaya ne Allah na tare da shi sai ya samu nasara. Ya janyo hankalin mutane ce inna ma hiya ihdal husnayni, nasara ce guda biyu a gabanmu, imman nasru wa imma shahada. Ko mu samu nasara mu murƙushe su, ko su murƙushe mu mu tafi aljanna. Wane ne asara? Ai babu ko? Yanzu wanda yake cikin irin wannan kasan ya aminta da me? Da nasarar Ubangiji. Jama'a muna ganewa. Yau da za a ce maka musulmi su yunƙura su kawo wani sauyi a tafiyar da ake a Najeriya, su yunƙura su kawo wani sauyi, ya ce ai ba zai yiwu ba, idan ka lura ba mu shirya ba, ba mu yi kaza ba. Ce to a shirin daidai ina ake kuma ina aka kai. Akwai abubuwa da yawa da za mu yunƙura za mu samu nasara. Kuma wa ya ce maka in ka yunƙura yunƙurin farko baka samu ba shikenan ka daina? Me yasa ka tafi neman kuɗi yau baka samu ba gobe ka koma? Ba haka muke ba? Mutum ya je neman kuɗi yau bai samu ba gobe ya riga kowa fitowa, saboda ya yarda cewa zai me? To ya aka baka yarda da nasara Allah haka ba, cewa musulunci zai samu me? Nasara. Ka samu dattijo ka yi fira da shi wanda aka fara izala yana nan. A yau da izala take da shekara 40 da ɗori, idan da an ce masa izala za ta kawo haka shi ma zai musu. Eh?
Yau fa mutum yana jingina kanshi da izala ana ture shi. Yana ni dan izala ne ana a'a. E ko ba haka ba? Yana ni dan izala ne ana a'a. Amma akwai lokacin da baka so a ce kai dan izala ne, kana me? Kana ɓoye ɓoye. An samu nasara ko ba samu ba? Na farko sun samu athiqatu bi nasrillahi. Kun gane magana? Na farko sun yadda Allah zai ba da nasara, kuma ba sharaɗi ba ne sai kaga nasara, ba sharaɗi ba ne. Iya ina annabi ya ga musulunci? Inda ya gani da idonsa. Eh? Na iya inda annabi ya ga musulunci ya kai inda annabi ya kama. Eh, wani ɗan ɓantale na Jaziratul Arab, wani ɗan ɓantale ya kama Makka, ya kama Madina, sai ina? Sai Ɗa'if, sai ina? Ɗa'if ai bi take ga Makka. Eh? Musuluncin gaba ɗaya bai wuce yankin Larabawa ba. Larabawa ma ba a gama cinye su ba, domin har zamanin Abubakar da ƙarshen zamanin Umar kafin musulunci ya je Misira, da sunan an kama Misira. Kaga ko Larabawan ba a gama ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan addinin nawa duk inda rana da dare ya je sai wannan addinin ya je. Shi yasa da aya ta zo sai a bambance munafukai da musulmai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya hangi musulmi suna tsaye da sallah a fadar sarki Kisra, sai munafukai su ce to ai ma za ƙala anifa ko cewa kuma kaji wato abin nashi ya wuce nan, kai da kake ƙoƙarin ka kwaci kanka ma a nan cikin yan uwanka, wai amma kai kake magana Kisra. Ta ikon Allah. Yasu yasu suna dariya. Musuluncin bai je fadar Kisra ba, ba a hankadar da kujerar Kisra ba. Annabi ya gani, amma yana da athiqatu bi nasrillahi. An fahimta? Ya yadda da alƙawarin da Allah ya masa. Ya ce wannan wasa ya bulugu hadha al'amr, wannan musuluncin sai ya kai ma balagal lailu wan nahar, duk inda dare ya je, duk inda yini ya je, musuluncin nan sai ya je. Ya je ko bai je ba? Yau ga musulunci a Najeriya, yau ga musulunci a garkin Najeriya, ga musulunci a Mali, ga musulunci a China, ga musulunci a Ghana, ga shi a ko'ina, ba inda ba musulunci yanzu a duniya. Wannan shine yadda da mai da nasara Allah, amma da sharaɗin don Allah muke. Bambancin mu da waɗancan, su don wa suke yi, mu don wa muke yi? Ba za mu faɗi gaskiya ba, domin dai duniya. Eh? In aka ɗauko ma'auni tankaɗe mu zai ya zubar. Ai za ka yi mamaki, sahabbai da annabi ya aikin hajji da su duka ƙwara nawa ne? Sun kai 200,000 ne? Ka duba tarihi, an ce 100,000 da wani abu, 100,000. Amma yanzu za a yi aikin haji, inda za a buɗe ƙofa sama da miliyan 10 musulmi na iya zuwa. Sama da miliyan 10 masu kuɗi kenan, banda wanda ba su da kuɗi. Idan yau Saudiya ta ba da dama kowa ya biya aikin haji ba wani ƙaidi, sai an wuce miliyan 10. Amma abin da zai baka mamaki, me yasa musulunci ya zama mabiyi a duniya? Ba san ko kuna fahimta na ba. Saboda waɗanda suke musuluncin su ma akwai ƙura akan musuluncin nasu. Suna yin kwan gaba kwan baya, yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Idan da musuluncin za a yi dangas, malam za a sha mamaki. Mun fahimci magana jama'a? Don haka ya zama da sharaɗi muna yi domin Allah. Ana fahimta? Ya zama domin Allah muke yi. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala ya ce wa inna jundana lahumul galibun. Lallai rundunanmu ita ce za ta yi nasara. Ana ganewa? Lallai rundunarmu, sojojinmu, malam in dai faɗan da kuke Allah kuke mawa sai kun yi nasara. In dai Allah ake mawa, wallahi duk yadda za a sai kun samu nasara. Shi yasa Ina yabawa 'yan izala na farkon fari. Ana ganewa? Eh, na yau ma ina yaba muku. Yau don kar ku tasa ni gaba. Eh, amma kai ka san 'yan izalar farko idan ba domin Allah suke addinin nan ba, malam, da tun a hannunsu izala za ta rushe. Wannan nasara da ba a same ta ba. Kar ka ga wannan nasara da muke a kai yau ka ɗauka aikinmu ne, a'a, aikin waɗancan ne bayan Allah wanda da yawansu suna kabari a kwanci. Da yawansu ba su da rayuwa. Allah ya duba ya ga da gaske suke yi, kuma sun yadda zai ba su nasara. Mutum a ƙwace matar shi ya haƙura, a kore gidan haya ya haƙura, a ƙwace shagon sa ya haƙura, a mai abin da za a mai, ya yadda cewa wata rana izalan nan za ta kai inda ba yadda aka iya ɗan izala. A yau mutum yana son ma ɗan izala ya auri ɗiyarsa ma. Ba haka muke ba yau? So yake ma a ce wanda ya zo neman ‘yarsa ɗan izala ne, saboda an samu me? An samu nasara a tafiyar, saboda don Allah suke yi. Wa inna jundana lahumul galibun. Magana waye wannan? Magana Allah. Rundunar mu ita ce za ta yi nasara. Sannan Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Mun ɗora wa kanmu wannan. In dai masu imani ne, Allah ya ce sai mun ba su nasara. Haqqan alaina nasrul mu'minin. Sai mu muka kasa samun nasara a yau. Me ya kamata yi? A yau mun kasa samun nasara. Menene matsala? Na ji kun yi shiru. Raunin me? Raunin imani. Domin waɗanda Allah ya yi alkawarin taimako su wane ne? Muminai. Bai ce wa kana haqqan alaina nasrul muslimina ba. Ya ce haka? Wa kana haqqan alaina nasrul mu'mini. Kenan yanzu akwai buƙatar mu yi adjust wajen imanin mu ɗan ƙara motsawa. Eh, mu ƙara motsawa, mu gyara imaninmu. Yanzu inda za a ce imaninmu yana da matsala, sai wannan ya kalli wannan, ko ba a yi maka raddi yanzu ba, an jima za a koma can ana maka raddi, wai ka jima abin da ya faɗa, ya ce ba mu da imani. Kaga ba haka aka ce ba. Imaninmu yana da me? Ko ba ya da rauni? Bari mu ba mu misali, kila za mu gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai son zuciyar shi yayi daidai yana bin abin da na zo da shi. Ɗayan ku bai zama cikakken mai imani sai son ransa yana bi ga abin da na zo da shi. Yaya muke mu? Haka ne? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba ya zan mumini har sai yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Don Allah muna so ƴan uwanmu abin da muke so wa kanmu. Don Allah haka muke fi sabilillahi. Zaka ce akwai ɗaiɗaiku ko? To ai ba a ƙiyasi, wan nadiru la yuqas illa nadir, wan nadiru la yuqas. Ba za a auna da ƴan kaɗan ba. A lokacin sahabbai su haka suke da gaske. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Annabi sai da ya rantsuwa su uku ya ce wallahi la yu'min. Ya ce wallahi ba mumini ba ne, wallahi ba mumini ba ne. Sai da ya rantsuwa su uku. Aka ce ya taɓe, ya lalace, ya shiga uku. Wane ne ya Rasulallah? Ya ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqu. Wanda makwabcinsa bai aminta da makircinsa ba, bai aminta, bai kuɓuta daga sharrinsa ba. Mutumin da makwabcinsa bai so ya san halin da yake ciki kai ya kulla masharri. Kun gane magana? Mutum bai ci abinci ba a gidansa, bai so makwabcinsa ya sani, domin ya san in ya sani kamar ya kai gidan rediyo ne, duk ɗaya ne. Zai tona masa asiri, zai fallasa shi, zai ci mutuncinsa. Ya samu mai inda zai zagai. Yaya muke yau? Don Allah wannan hadisin wa ake magana in ba mu ba? Eh?
Wa ake magana idan ba mu ba ne? To da wa ake magana? Ina ga wannan misalin sun isa ko in ci gaba? Ai muna kawo ma'auni ne. Idan kai kana kallon ashe nan matsalan mu take. Eh, annabi ya ce kaza, mai yin kaza ya ce ba mumini ba ne, mai yin kaza ya ce ba mumini ba ne. Ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. In ko aka cizai to ba muminin ba ne, da ba a samu wannan damar ba. Malam, mu za a cije mu sau 10 a rami na a rami ɗaya. Mu ɗin dai shekaran jiya abin da aka yi mana shine jiya kuma shine yau, kun ba mu ɗau darasi ba. Kuma idan aka yi maganan ma ɓata mana rai take yi. Mu yi addini mun ƙi mu yi, in an faɗa ranmu ya ɓaci. Shi yasa wallahi ko majalisi kake zuwa, bari in faɗa maka wani abu, ko majalisi kake zuwa, majalisin da za a faɗa maka abin da kai kake son ji, wallahi wannan majalisin ba zai ma amfani ba, ko ba zai gyara in dai abin da kake son ji ake gaya maka. Wane da wane ba su kyauta ba, wane wato mu nan mutanen kirki ne, wasu ne ba na kirki ba. Sai rada muka yadda mu ba na kirki ba ne, ƙoƙari muke mu zama na kirki, ran nan ne za mu kirki. Amma wannan magana a wurin mutane da yawa zagi ce. Yau misali za ka yi, sai dai yanzu ka zo ka ce duk abin da ɗan izala yake daidai yake yi. Inda za ka ce ga kuskure ɗaya na ɗan izala sai cibi ya zama mai bi ma'ana dai shi ɗan izala bai zunubi, ɗan izala bai laifi, ɗan izala daidai yake. Yau fa akwai waɗanda suka naɗa kansu kare shugabannin izala. Ana ganewa? Shugaban izala ce wannan shugaba ne a izala, to duk abin da aka samu na rashin daidai a wurinsa daidai ne. Kuma kowane ɓangare a lokacin da yake kuskurantar da wani ɓangare, kar ma ka shigo da 'yan ɗariƙa 'yan kaza, ɗan izala da ɗan izala yana ganin shugabansa na izala na gefen da ya yadda shine muminin duniya. Ba haka ake ba? Idan ba shi ya faɗi magana ba, ba ta yi ba. Kuma duk abin da ya aikata daidai ne. Don haka ma sai mutum ya yi abin da ba daidai ba sai ya nemo ayar da ya ga ta mai laushi-laushi zai kare kansa da ita. Ba haka muke ba? Wannan ko muna so ko ba mu so, mutum ne fa zai kira ka wa'azi. Ina shugaban malamai a ƙaramar hukuma, a zo wa'azi ai ga Malam Hassan. Ce wai wannan matsala ya za a yi da ita? Tambaya na yake, ni ma an ce mishi ya za a yi. Mun kira mutane wa'azi, a zo wajen wa'azi ƙarfe 4 na la'asar ko a yi la'asar a masallacin za a yi wa'azin izala. Shugaban ƙungiya na wurin bai fito ba, shugaban malamai bai fito ba, ɓangaren agaji 'yan ɗaiɗaiku, wancan ma bai leƙo ba, wanda ma zai buɗe masallacin bai nan, wanda baya nan, wancan bai nan. Ƙarshe shugaban malaman nan shi ya sanar da wa'azi, amma bai zo ba. Na ji ba ku fahimce ni ba. Mutum ne ya kira ka, ka zo ka zauna, jama'a ƙara haƙuri, malamai da shugabanni suna hanya. Wato ba masu cika alkawari ba ne. Kuna ganewa? Ba masu cika alkawari ba ne. Don haka suka tara mutane ƙarfe 8 za a yi wazi, su suka ƙi zuwa sai 9:30. Yanzu wannan magana nake faɗi fa wani yana kalle-kalle. Duk inda za ka yi ka ɗauka ka kai. Wa ya ce a cika alkawari? Eh? Alkawari menene a wurin Allah? Abin tambaya ne. Idan ka ce wa mutane za a yi taro ƙarfe 7, wallahi jama'a ko wanda za mu je wani jaha, babban malami fa aka ce kowa 6 na asuba ta mai a wurin, saboda nisan jihar da za a don a samu aje da wuri. To wasu dai sun ɗan yi ƙoƙari, ‘yan 7, 7:30. Amma jagoran tafiyar wanda malinta ko ka ce malaman dai 10 saura ya fito. Ya ce jama'a na ɗan makara ku. Eh? To a yi haƙuri a ɗan ƙara bani ‘yan mintoci in kama ruwa. Eh?
Wallahi jama'a, abin yana bani mamaki, kuma ko a jikinmu. Ashe idan muna so mu zama mutanen kirki, sai mun koma muna wa kanmu faɗa. Duk ayar da muka ɗauko mu auna ta da kanmu, duk zafinta mu ɗauka, wallahi za mu zama mutanen kirki. Amma idan muka ɗauki aya muka jefa wa 'yan ɗariƙa, su ne ba na ƙwarai ba, mu ne na kirki, malam, za mu samu matsala. An fahimta ai? Mu dai baka samu mu da cika alƙawari. Duk abin da aka hana, in ka ɗauko ƙur'ani zaga muke yi. Ka ce wa mutane ƙarfe 6, sannan ka zo ƙarfe 10, kuma kana ganin ba laifi kai ba. Wasu irin al'umma ne mu? Eh, ko dan kana shugabancin ƙungiya ko kana shugabancin malamai, kai yanzu babu haram a kanka? Eh, jama'a, muna gane wannan? Ka kira taron makaranta, iyayen yara da malamai, ka ce ƙarfe 9. Wayan kana masu a zo ƙarfe 9, sai dai ka ce 8, ka yi ƙarya. Wannan ƙarya za ta sa a zo 9 ɗin, tun da yanzu ka sha ta ƙarya. Eh, wannan African time ɗin ko ba haramun ba ne wurin kowa, akan malamai fa waye abin koyi? Eh, idan kana da gemu, kana da nisfu sak, wannan duk ba addini ba ne? Ka yi ƙoƙari, amma sunna kai ai. Tsara alkawari fa. Eh, ina amfanin gemunka, ina amfanin ɗan gyala wandonka in baka tsara wajibi ba? Kun gane ko in yi misali? Aure menene shi? Ƙololuwa ka ce aure menene? Ai ba dole ba ne. Me matsayinsa? Sunna ne. Amma riƙe auren fa da tsara matarka da bin dokokin Allah, shi ko wannan fa, idan ba za ka yi wancan wajibin ba, wannan sunan ta faɗi a kanka, ka bari. Ciyar da mata menene? Tarbiyyantar da ita menene? Jama'a, muna ganewa? Wannan duk abin da ake gaya mana, in za mu zama muminai mu zama. Kuma idan ana magana sai wani ya ce wancan wai zamanin sahabbai ne. Wallahi bai jin kunya. Sahabbai wai yanzu wannan ai ba zai yiwu ba. Muna iya cika alkawari, muna iya bin Allah. Idan muka zama muminai na ƙwarai, Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ashe wannan ɗaya ce daga cikin dalilan da yasa ba mu samun nasara. Me yasa ba mu samun nasara? Ba mu zama muminai na gaske ba. Ba mu zama muminai na gaske ba. Ko kuma in ce a kaina ban zama mumini na gaske ba, ƙila ku kun zama. In wa kaina hukunci, inda yana ƙila majalis ne da baka iya cewa ba mu yi kaza ba, sai i zama laifi. An saba da tazkiyatun nafs. Allah ta'ala ya ce walau qatalakumul ladzina kafaru, da kafirai za su yaƙe ku, lawallawul adabara, za su gudu su juya baya, Allah zai ba ku nasara a kansu. Thumma la yajiduna waliyan wala nasira, ba su samun wanda zai dafa musu, ba su samun wanda zai taimake su, babu. Duk yawan kafirai da makaminsu da tattalinsu, su daina baka tsoro, kai dai ka zama na Allah. Matsalan mu tsakaninmu da Ubangiji ne. Jama'a, kun fahimta? Matsalan mu tsakaninmu da waye? Da Ubangiji ne. Idan muka gyara tsakaninmu da Ubangiji, Allah zai ba mu nasara. Malam, wane ne cikin kai, subhanallahi, wani lokaci sai ka nemi suna sai gudu. Ɗaya ɗaya daga cikin sahabbai, teku ana yaƙi, aka ce ga teku ba jirgin ruwa, kuma bayan tekun nan akwai garin kafirai. Haka ya sa dokinsa yana tafiya kan ruwan ya wuce, ya kaɗa dokinsa ya hau. Ka shiga ka gani, ni ma na shiga na gani. Yanzu sai a ce wancan mumini ne, kai ma mumini ne. Haba mala, a dai tsaya a gane waye mumini. Eh, wa yake da thiqa bi nasrillahi, wa yake da thiqa bi wadillahi, da kai da wancan da ya hau kan ruwa. Sahabi nawa ya rubuta wasiƙa ya jefa ruwa, ce ruwa ka kai ma wani wannan wasiƙa, kuma ta je? Eh, sahabi nawa ne ya ɗauki dukiya ya jefa ruwa, Ya ce ruwa ka kai dukiyar nan ga mai ita kuma ta je. Wato mutum yana yi tsakaninsa ga Allah, ya yadda da Allah yake hulɗa, ya yadda da Allah yake hulɗa. Amma kai yanzu kana tsoron wane kada ya kore ka, kana tsoron wane kada ya ma kaza. Bai mallaki komai na al'amarinka ba wurin Allah, ba kowa ba ne shi. Gobe kana iya jin duniyan ma bai cikinta, a kwanta da shi a tashi ba da shi ba, ko a wuni da shi a kwana ba da shi ba. Ina ruwan Allah? Eh? Ba yadda Allah bai iya ba. A nan ƙasan ne aka ce wani soja an rubuta masa ritaya, an aje bisa tebiri, gobe za a bashi. Shugaban ƙasan da zai mai ritaya ɗin gobe sai shi ya mutu, sai shi wancan ya zama shugaban ƙasan. Wannan ba wa'azi ba ne? Eh? Yanzu wannan a duniya ya kamata wani ya fi shi sanin waye Allah. Eh? Sanin waye Allah da aikin da Allah zai iya yi, ai ya kamata ya zama shi imaninsa wannan na musamman ne. To amma ina da kafirai za su yaƙe ku, Allah ta'ala ce zan zama tare da ku, za su juya baya su gudu, kuma ba wanda zai dafa masu. Eh, sunnatallahi, wannan tsari ne na Allah allati qad khalat min qablu, wanda wannan ta riga ta shuɗe, haka Allah yake yi. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Tsarin na Allah bai canjawa, yana na a haka. Ka je ka dubo tun daga zamanin Annabi Adam, annabawan da aka yi da manzanni, har ka dawo nan ka ga yadda Allah yake taimakon bayinsa, har ka sauko zuwa ga manzanmu Annabi Muhammad, irin taimakon da Allah ya masa. Ka je ka bi tarihin bayin Allah. Shi yasa karanta labarin magabata na ƙwarai yana taimakawa mutum ya samu thiƙa da Ubangiji. To kaji Allah ta'ala ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Allah shi ya aiko manzansa da shiriya, alqur'ani da wannan musulunci da addini na gaskiya. Kamar ka ce don me ya ce li yuzhirahu ala dini kulli. Allah ya kawo addinin ne don ya rinjayar da shi akan sauran duk wani addini. Duk wani addini sai musulunci ya rinjaye shi. Wa kafa billahi. To muje. Fa tabi'atul harbi baina awliya'illahi azza wa jalla wa adaihi. Ɗabi'ar yaƙi tsakanin mutanen Allah da maƙiya Allah, faɗa tsakaninsu, to bari ka ji yadda yake. Faɗa tsakanin mutanen Allah da maƙiya Allah an takuna sijal, faɗa ne na ɗauki ba daɗi. Ana ganewa? Sijal, yau kai nasara gobe in yi nasara, shine sijal. Shi yasa da aka tambayi Abu Sufyan akan waye annabi, yana ba da labari a gaban sarki Hirakal ko? Ya yaƙi tsakaninku da wannan manzon da yake cewa shi manzo ne? Ya ce alharbu baina sijal, faɗa tsakaninmu da shi wato doke ni in doke ka ne. An gane ai, kada ni in kada ka ne, sijal ne. Yantasiru alaina wa nantasiru alaihi. Wani lokaci yayi nasara akan mu, wani lokaci mai nasara akan shi. A yaƙin Badar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nasara akan wa? Akan kafirai, musulmi suke da nasara. Amma a yaƙin Uhudu wa suka yi nasara? Kafirai. Ya ce to haka yaƙi yake tsakaninmu. Sai ya ce mushi to haka annabawa suke, a yi nasara a kansu, su ma su yi nasara har su zo su yi rinjaye. Ka je ka duba tarihi, annabi da ina ya fara, amma ya aka kare? Ya ce to yaƙi tsakanin sijal ne. Yantasirul mu'minuna fi jawlatin, a wani karawa musulmi su nasara, min aljawlat, daga cikin wato kewaye, irin aje round 1 round 2, ana ganewa ko? To wata jaula musulmi su nasara, fataqawa shaukatuhum, sai a waye gari wato shirin su yayi ƙarfi. An gane ko? Shauka kamar ka ce jijiyarsu sai ta ƙarfi, wa tazdadu quwwatuhum, ƙarfin su ya ƙaru. Wa yudalu alaihim fi jawlatin ukhra, a wata jaula ta daban idan an kara sai musulmi su sha kashi.
Faɗan Musailama, so nawa musulmi suka sha kashi, amma waye nasara? Eh, faɗan Musailama, suwa suka fara samun nasara? Musailama, har sai da aka watsar da musulmi. An buga, an buga, an buga, daga baya kuma mai musulmi suka yi nasara. Don haka haka abin yake. To wannan fa yumahhis Allahu ma fi sudurihim, domin Allah ya hankaɗo ya buɗo abin da ke zuciyar kowa. Faɗan ne yake sa a ganawa ne. Idan da ba a yaƙin Khandak ba, yaƙin taron dangi na farko da aka yi wa annabi, yaƙin Khandak, malam sai munafiki ya zo wajen annabi sai ya ce, ya Rasulallah, ka san gidana a bayan gari yake, matata ita kaɗai ce a gida, wayyo Allah ban ma san halin da 'ya'yana suke ciki ba. Ya ta kawo kuka, gidana ba tsaro, kowa yana faɗin nashi. Gaba ɗaya suka gama, Allah ya tona musu asiri. Allah ya ce suna zuwa su ce inna buyutana auratu wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Ai Allah ya gama magana, Allah ya gaya wa annabi in yuriduna illa firara. Me suke so su yi? Gudu. Idan da wannan fada bai zo ba, za a gane waɗannan mutanen munafukai ne. Fa yumahhis Allahu ma fi sudurihim, sai Allah ya bankaɗo abin da ke cikin zukatansu. Ashe ƙarya suke. Malam, idan wancan lokacin an samu maƙaryata wanda ga annabin ƙiri-ƙiri suna ganin shi, ko ba haka ba? Idan kai labarin annabi ka ji a yau ka yadda su sun ga annabin, sun ga abubuwa da yawa, amma har yanzu ba su yadda ba suna ƙarya, har yanzu ba su yadda ba suna munafunci. Idan a wancan lokacin an samu masu munafunci, yanzu me yasa ba za a samu ba? Kar ka ga mutum a gaban ka yana kabbara yana tsuma Allahu akbar, ka ɗauka da gaske ki. An gane ai, ba shi da kabbarar shi malam. Shi yasa da yawa malam zai ce mana kai ban son kabbara, ba shi na sa ka ba, inda gaske kake za a gona gobe in ganka a gona. Ka bar kabbara ka zo gona, kuma taimakon da za a bayar in ga abin da ka ba da, duk kabbaran ma ka bari in ga aikinka. Malam, idan da kabbara ake gane mumini, hai aiko wasu mutane da sun ci bulus, ko ba haka ba? To ba da kabbara ake gane mumini ba, da aiki. Za a yi abu ai ta kabbara kamar masallaci zai tsage, amma mu kasa tsina na musulunci komi ya ikon Allah. Amma ga kabbara kamar masallaci zai tsage, amma ba abin da muka iya yi. Saura wani ya je ce na ce kabbara haramun ne. Wani zai iya. Eh, a ai abin da za a je a ce ai na sani. A to malam, ni ba haidai mutum ya ina kallon shi ba. Duk waɗanda suka je suka ce zan rusa izala, zan yi kaza, yanzu haka ina kallon su da yawa, muna hulla. Eh, ina kallon su da yawa. Ai wane kaza ne, kaza kaza. Shi a irin nashi tunani, idan aka ce a daina wannan karatun, yana ganin kamar na cutatu. A irin nashi tunani, bai san ɗan cilani ba ne ni. Kila ma Allah ya kawo min sanadin koma makaranta, in je in koma ina mai in ci gaba da alifin bawon abin da zai amfane ni. Shi a irin iya nasa tunani kenan. Duk abin da za ka faɗa ka je ka faɗa. Na mai hali baya fasa halinsa. Je kai ta yi, kar ka gaji, sai dai haka za ka ƙare. Ko ba haka ba? Da baka kama hanya Allah ba gaba ɗaya. Wannan karatun to kanmu muke mawa. Yaushe za ku zo nan mu zo nan muna karatu in ba munafunci ba? In ɗauke karatun da kanku in kai shi wani wuri, a wannan munafunci ne. Duk nan ku ba ku nake karatun ba, wasu ina faɗan laifin wasu ne, ku kuma ku yi dariya kyal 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 kyal, ha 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 ha, wanda ya ƙoƙari Allahu akbar. Wannan karatun a jikin wa ya kamata a zuba shi? A jikinmu. An gane ai. Idan muka zauna a matsayinmu na 'yan izala ka kira mu, ko 'yan Ahlus sunna, ko duka kira mu, mu zauna mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gyaru, mu kyautatu, sai duniya ta kalle mu ta ce waɗannan mutanen kirki ne. Ba mu mu kalli kanmu a matsayin mutanen kirki ba. Duk wanda yake kallon kansa a matsayin mutumin kirki, to akwai matsala, akwai alamun tambaya.
Ana ganewa ai. Har kullum mutum yana zargin kansa. Nafsul lawama alama ce ta imani. Shi yasa wanda ya zo ya ce na faƙa Hanzala, ko ya ce ya Rasulallah, Hanzala ya zama munafiki. Annabi ya ce subhanallahi, me ke faruwa haka? Ya ce ya Rasulallah, idan muna gabanka kana wa'azi sai mu ji wani irin imani, idan mun bar wurin sai mu koma mu ta wasa da mata, a ta tsalle-tsalle cikin yara, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Ashe Hanzala shi magana ya yi, saura abin na damun su, su ma haka ne. Suka ce ya Rasulallah, yadda ya faɗa mu ma haka muke ji. Annabi ya ce ya kai Hanzala, shi wannan addini sauƙi gare shi, sa'atan wa sa'a. Haka abin yake, wani lokaci ka ji imanin lokacin huɗuba da lokacin karatu, wani lokaci kuma ya rauni. Shi yasa aka jaddada mana wa'azin sati sati, wa'azin shekara shekara, wa'azin kaza, duk ba shi ba ne dan ya riƙa jaddada mana me imanin mu in yayi rauni. Sahabi yana zargin kansa, kai kana tsarkake kanka, waye batacce? Saboda Allah, kai wa kanka adalci. Umar ɗan Khattabi ya je wajen Huzaifa ya ce don Allah, cikin munafukai da annabi ya sirranta ma, a ina suna na ya fito? Huzaifa ya ce ba sunanka cikin munafukai. Umar ya ce na gode wa Allah. Umar yana tsoron anya shi ba munafiki ba ne. Umar ɗan Khattabi, in ka cire Abubakar ka sa imanin Umar a skeli da na mutanen duniya, nashi zai rinjaye na mutanen duniya. Amma yana zargin kansa. Sai kai dan kana dan izala an ce maka kayi kaza, ko an ce ƙungiyar ka tayi kaza, ko kaza da kake ba daidai ba ne, sai ka ɗauki gulma ka rasa. Kai ba littafi ka je wajen shugabanni su karanta maka ka ƙara imani ba, kawai abin da ya kai ka har kuɗin mota ka biya dai dan kai gulma. Jama'a ko kuna ganewa? Abin kawai da ya kai ka ga kashe kuɗin mota, ga ɓata lokaci. Yanzu ranar tashin alkiyama da aka ce mutum ba zai wuce gaban Allah ba sai an tambaye abu huɗu: lokacinsa akan me ya ɓata shi. Yanzu wannan lokacin da ka ɓata, ka yi wanka, ka shirya, ka yi tunanin irin gulmar da za ka yi da yadda za ka gyara gulmar, ka biya kuɗin motan ka, yi kaza, ka yi kaza, ka je kai gulmar ka dawo, duka an samu awa ɗaya. Sai aka tambaye ka me kai a awa ɗaya nan, da Allah me za ka ce? Ibada kai kiyamun laili ko kiyamun nahari? A'a, mutum ya faɗa da kansa me kai a wannan awa ɗaya. Ko wannan bai ishi bawa bala'i ba? Eh, wannan kaɗai bai ishi bawa bala'i ba? Ai akwai mutumin kai da ka kalle shi ka san ba ta kai yake yi ba. An fahimta ai? Ka san ba ta kai yake yi ba. Ka kalle ka wannan ba. Kuma ina gaya mutane wannan, wallahi jama'a, wasu abubuwan Malam Hassan ya zo ya tarar bai sani ba tun daga ƙasar waje ya dawo, mu ya zo ya tadda a nan. Masallatan izala da 'yan izala su ne waɗanda suka fi ba mu matsala da ciwon kai a matsayinmu na 'yan izala. Eh? A matsayinmu na 'yan izala. Akwai wanda har yau ba su yadda ma mu 'yan izalan mu ne. An gane ai? Ɗan agaji nawa nake da shi a gidana? Ni na zo wa'azin izala, na je mitin na izala, duk abin da ake na izala da ni ciki. Na zuba 'ya'yana cikin agajin izala. Shin wai so kake sai na ma sujada ka yadda ni ɗan izala ne? Ko meye sharaɗin da ake cikawa? Ko ba haka ba? Faɗa abin da zan yi ka yadda ni ɗan izala ne. Kuma idan mutum baya izala, me matsalar shi? Eh? Duk abin da za a yi sai ana gwada mutane wa'annan fa ba 'yan izala ba ne, wa'annan fa ba 'yan izala ba. Ni na ɗauka izala neman jama'a take, ashe kora take. Jama'a kuna fahimta? Bai yiwuwa halinka da jin haushinka da wani mutum kamar da shi kai kai ne izala, shi kuma shi ne abin da za ka riƙa koransa. Jama'a ko kuna fahimta? Izala ƙungiya ce ta me? Ta addini. Aikin ƙungiyar addini shine shiryar da mutane da jawo mutane, ko da mutum ana ganin zai ɓace, baya daga cikin hanya ta ƙwarai a sake kore shi. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya bashiru wala tunaffiru. Ko ba haka ba ne? Bashiru wala tunaffiru.
Idan za a ci gaba da cin mutuncin mutane, wani ba zai saurare mu ba. Amma yau an waye gari ga mutane suna sauraron mu. Ta yiwu a masallacin na wanda shi ba dan izala ba ne. Ta yiwu a samu. Gashi yana tare da mu, yana sauraron karatu, yana sallah da mu, yana komi da mu, shi ba dan izala ba ne. Sai mu kore shi. Haka ake yi, kuma akan haka aka tsara tafiyar. Ya kamata mu gyara zukatanmu jama'a, mu zama muminai. Idan muka zama muminai za mu samu taimakon Allah ta inda muke zato da inda ba mu tsammani, ta inda muke zato da inda ba mu tsammani. Allah ya sa abin ya kama zuciyarmu. Idan muminai suka yi nasara, sai a wayi gari ƙarfi ya ƙaru, shauka ta ƙaru, sannan kuma wani lokaci a yi nasara kan musulmi, Allah ya bankaɗo abin da ke cikin zuciya sai a gane munafukai. Wa yubtala ma fi qulubihim, a jarrabi abin da ke cikin zuciyarsu. Wa yattakhidha man sha'a min ash-shuhada, Allah ya buɗe ƙofa ga wasu mutane su zama shahidai. Idan Allah ya kawo wani dalili, wasu mutane suka yi mutuwar shahada, wata babbar ƙofa ce fa Allah ya buɗe don su shiga. Mu a wurinmu an kashe wane da wane a wurinmu, amma a wurin Allah, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi bal ahya'un walakin la tash'urun. Wani wuri bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah yana buɗe ƙofa don shahidai. Idan Allah yana so ka yi shahada, ko a wannan zamanin zai kawo maka sababun min al-asbab. Kuma shahada akwai kubura, akwai mai sugura, amma zai buɗe ƙofa a samu shahadar. To kaji, kuma wannan ka san haka ba zai taɓa yiwuwa ba don kuna kan gaskiya, don ku ne ahalus sunna, komi naku ya tafi daidai. Wata rana sai Allah ya jarabce ku an yi nasara a kanku. Wata rana ku yi nasara, wata rana a yi mai a yi nasara a kanku. Idan da imani ke sa kada a yi nasara kan mutum, ya za a je yaƙin Uhudu a ce a yi nasara kan rundunar da annabi yake jagoranta? Zai yiwu? Annabi ne jagoran rundunar, kuma aka yi nasara kan musulmi. Hatta shi annabi aka ji man rauni. Aka tambayi wani cikin sahabbai yake cewa wannan rana in an ambato Uhud ya ce zaka yawmun kulluhu li Talha, ai wannan rana ba wanda ya aiki irin Talha. Uhudu fa da aka kashe sama da mutum 70, amma baya magana 70 ɗin can, Talha ɗan Ubaidullahi yake magana. Talha, wai mai Talha ya yi? Kafirai sun ce yau duk da gayyato su aka yi haɗin gwiwa ne, yau sai an ga ƙarshen annabi. Idan aka yi wa annabi rumfa ko ta ina arne ne, Ɗalha sai ya zo ya rungume su, sai a koma gefe a ta ba ta kashi. A lokacin da an ji wa annabi rauni, jikinsa duk ya yi jini, jina jina. Wallahi idan ka je wannan gurin, filin ma daɗin tsayawa bai da shi, inda aka yi faɗan ma duk duwatsu ne, tsayuwa ma bai da daɗi. Amma haka Ɗalha zai faɗa da waɗannan kafirai, ya zubar da na zubarwa, ya ƙwato, ya sake zuwa ya ɗaga annabi haka ya sa aka faɗa shi, ya ci gaba da ɗaga annabi yana hawa da shi dutse. Idan ya ga kafiran nan za su binne su su biyu, an sake yi musu ƙawanya, sai ya aje annabi, sai ya dawo a ci gaba. A haka sai da ya kai annabi tudun na tsira. To kaji, shi sa in aka faɗa shi sahabin sai ce duk wannan rana rana ce ta Ɗalha, don ba wanda ya bajinta irin tashi, ba wanda ya yi. Ga mutum 70 nan kana ganin kabari guda, mutum 70. Wannan kabarin Mus'abu ɗan Umairi ne wanda aka daddatsa shi yana kare annabi. Wannan kabari ne na Hamza. Waɗannan gaba ɗaya sun tsaya sun yi aiki tuƙuru, kuma sun yi abin da suke iyawa. Ka ji dai mutum irin Hamza, tun ma musulunci na Makka, ya ake da Hamza? Eh? Wani da ya zo ya wa annabi abin da ya masa, Hamza ya dawo daga farauta ya ji labari aka kare.
Ya ɗauki abin da ke hannunsa na kere ya ƙwala ma wannan kafirin a kai. Jini ya zuba. Idan ba Hamza ba a Makka ba wanda zai yi haka ya kwana lafiya. Amma yau sai ga Hamza kwance. To mun haka yaƙi yake. Yau ka yi nasara, gobe a yi mai nasara a kanka. Kar ka ɗauka don kana kan gaskiya, a'a ni ne ahlus sunna ko mis, a'a, akwai da za ka yi nasara, akwai da za a yi nasara a kanka. Musan wannan. Walakin aljawlatan nihaiya, sai dai karawa ta ƙarshe, labudda an takuna li awliya illahi azza wa jalla. Masoya Allah suke nasara a karawa ta ƙarshe. Wal aqibatu fid dunya wal akhirah lil mu'minina wa hizbillahi al muwahhidin. To kaji ƙarshe mai kyau a duniya da lahira na muminai ne da kuma rundunar Allah masu kaɗaita Allah. Lamma hadathatil hazimatu yawma Uhudin, to kaga ma karatun yanzu. Randa aka samu karyewa ranan fada na me na Uhudu, wa zanna nasu anna hadhihi akhirul jawlat. Kowa yana tsammanin daga wannan an gama, dama iya musulmin kenan. Yau kuma an ɗebo su gaba ɗaya an zo yaƙin Uhudu, gashi kuma an gama da su. Sai ana tsammanin cewa shi kenan an gama da su tunda kowa ya watse. Annabi yana kiran mutane amma ina, duk sun watse, kowa ya watse, illa ɗaiɗaiku ba su da yawa. Wa annal muslimina lan taquma lahum qa'ima. A zaton wasu mutane wa muminai ko musulmi ba za su ƙara motsawa ba. Allah ta'ala ce a'a, qad khalat min qablikum sunanun. Irin wannan ya faru, irin wannan abin da ya faru ya faru kafin zuwanku. An gane? Irin wannan tsarin to ya faru da wasu kafin zuwanku. Fasiru fil ardi, ku ci gaba da yawatawa a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Ku je ku ga ya ƙarshen waɗanda suke ƙaryata Allah ya zama. Suna samun nasara. Daga ƙarshe zaka ji an ce an yi nasara a kansu. Ya aka ƙare tsakanin Annabi Musa da Fir'auna? Ya aka ƙare tsakanin Annabi Hud da Adawa? Ya aka ƙare tsakanin Annabi Nuhu da mutanensa? Ku je ku duba kaifa kana aqibatul mukazzibin. Ya ƙarshen masu ƙaryata Allah yake zama. Fal hazimatu yawma Uhudin la yumkinu an takuna akhiral jawlat. Don haka karyewa da aka yi a ranar faɗan Uhudu bai yiwa a ce wannan shine ƙarshen karawa da aka yi. Fa sunnatullahi azza wa jalla, tsarin Allah a ban ƙasa, fi ibadihi, dangane da bayinsa, an takuna al'aqibatu lil muttaqina, ƙarshe mai kyau na masu tsoron Allah ne. Wal halaku wad damaru lil kafirin, halaka da rugujewa yana can wajen kafirai. Wallahu azza wa jalla qadirun ala ihlakil kafirina, Allah yana da iko ya halakar da kafirai, wal mukazzibina, da ainihin makaryata, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, walau yasha'u Allahu lan ko lan tasara minhu, da Allah ya so da ya nasara a kansu. Wannan walau ya sha'u ne ko walau sha Allah? A duba dai, haka ne? Yauwa, ina son a duba ayan nan. Ina alarammomi? Eh, walau sha Allahu, walau ya sha aba jama'a. Tayyib, a dai duba mana ayar. Haka take? An saki? To shikenan. Da Allah ya so lan tasara minhum, da ya nasara a kansu. Me yasa Allah bai kashe kafirai ba, ya bari musulmi da kafirai a gwabza? Me hikima? Sai Allah ya ce walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'di, don Allah ya jarabci ɓangaren ku da ainihin ɓangare. Su fito ku fito. A lokacin da aka fito ana ake gane masu imani. Lokacin da mutanen can guda uku, duk kun san hadisin, suka zo suka gaya wa annabi gaskiya, ya Rasulallah, lokacin da za ka yaƙi mun ƙi zuwa ne kawai saboda kasala. Ba haka suka yi ba? Suka faɗi me gaskiya. Uƙubar da Allah ya musu kaɗan ce. Waɗanda suka ƙi zuwa don kasala, amma saura da suka yi ƙarya fa, waɗanda ba su je ba sun fi 70 fa, suna fa da yawa jama'a, amma saura sun wa annabi mai ƙarya, kuma Allah ya gaya masa ƙarya suke yi.
Ko ba haka ba? Amma waɗannan uku da suka faɗi gaskiya, sai Allah ya musu ɗan ‘yar uquba a duniya kuma ya yafe musu. Wayancan da aka bari da ƙaryarsu suna cikin me? Suna cikin bala'i. Jama'a mun gane wannan? Wanda ya faɗi gaskiya dubi da ya ƙare. Don haka in Allah ya so da kansa zai yi aiki, kuma yana yi. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Fala budda an yatarabba shabul muslimi ala thiqati bi nasrillahi. Dole ne matashi a tarbiyyance shi akan amincewa nasarar Allah, wal yaqinu bi wa'dihi, da kuma samun sakankancewa da alƙawarin Allah, kama tarabba sahabatu, kamar yadda dai sahabbai suka ainihin tarbiyyantu akan haka, hatta danat lahumul mashariq wal magharib, har sai da gabas da yamma suka dawo hannunsu. Gabas da yamma suka dawo hannunsu. Ka je ka karanta tarihin futuhat al-islamiyya, yadda muka ta buɗe gari, irin wahalar da aka sha kafin aka ciwo gari kaza, da wahalar da aka sha. Ai mu yanzu mun samu abinci ne a dafe. Wa nazarar khalifatul muslimu, khalifa musulmi zamanin Harunun Rashid, an gane ko? Yadda garuruwa musulmi sun ƙwace kusan kaso 2.5 na duniya. Lokacinsa musulunci yana hannunmu, al'umma tana hannunmu, lokacin mu ne super power. Da ya duba ya ga faɗin mulkinsa da faɗin inda yake jagoranta, ga abin da ya faɗa. Nazara ila sahaba, ya kalli wato gizagizai a sama. Faƙala ya ce amtiri haithu tasha'ina, ya kai hadari, duk inda ka so je ka zuba ruwanka. Ana ganewa? Ba dole sai an yi ruwa a nan ba, amma abin sani sakamakon ruwan fasaufa ya ati kharajuka ko kharajuki, ya ke sama je ki zubar da ruwanki inda kike so, kuɗin da aka samu na noman a hannunmu zai dawo. Ai kaga wannan ya yarda da Allah. Ana ganewa ai, ka ji magana da yake yi. Duk inda aka yi, ai malam sai ka ga yadda ake cin abinci a Saudiya, abin yana bani mamaki. Ayaba ta gaske, eh, ai a nan ayaba za ka gani kamar ta yi zazzaɓi a tattame, amma can ayaba za ka gani lafiyayya, haka za ka gansu. Abinci na gaske, mutanen nan ba sa noma. Kana tafiya cikin sahara tsakiyar kwaleliyar rana, dajin ma ba ciyawa, to kaji, amma ba su cikin yunwa. Da ido na an kai ni inda ake ɗiban kayan cikin raƙumi, me ake sa abin nan, ka tafi la kwashe bola, haka take kwashe kayan cikin raƙumi, kayan cikin tunkiya da saniya a zubar a bola. Haka ne ina kallo, na tsaya haka ina kallo. Wallahi jama'a, don me na tabbatar a nan dai mu inda muke Najeriya, wallahi wani sai wata guda gidansa ba a ci kayan ciki ba. Haka ne ko ba haka ba? Eh, ba ma kayan ciki ba. Wani wallahi rabansa da kayan ciki tun sallah. Wallahi jama'a ba sa cin kayan ciki, bola suke kaiwa. Wannan akwata kuma mutumin mu ɗan Najeriya haihuwar can ne shi ya kai mu. A ce raƙumi za a yanka shi, an girmi ai ta ja, wai mahauci yana ja wannan yana duka. Ina yadda yake daga mota injin zai ɗauke shi ga mai yanka can, haka injin zai ɗauke shi yana tafiya da shi har ya kai shi gaban mai yanka. A ɗaure, a saukar da shi cikin mutunci, a yanka shi cikin tsari. In an gama yankawa ga likitan da gwamnati ta kawo sai ya zo ya auna naman nan, in ya cancanta a ci ba matsala a ci. Shi ko likita bai karɓar cin hanci domin me gwamnati ta biya shi. Zai duba nama, in ya ce kwandem wallahi sai bola, in ya ce a ci za a ci. An riga an yanka, idan ba zai ciwu ba mai nama ya asara, in zai ciwu ya ɗau naman shi ya sayar. Wannan abu ne da na gani. Eh, Eh? Ai mu dai samu athiqatu bi nasrillah. Kar mu ɗaya ba tsammani. Ana ganewa jama'a? Kada mu ɗaya ba tsammani. Me nake so in kawo mana? Mu ga noman, ga kiwo, ga yunwa. Su kuma ba noma, ba kiwo, ga ƙoshi. Ba yunwa, ba ma alamunta. Tsakani ga Allah, wanda ya tashi a wannan ƙasar, ina ganin in an zo ana karanta allazi at'amahum min ju'in, kawai dan dai Qur'ani ne ya yadda, amma ba lalle ba ne ya fahimci me ake, dan bai san ju'u ba. Bai san ju'u ba. Khawfu ma bai san shi ba. Kai tafiya tsakar dare, ƙarfe 2n dare muka bar Jidda zuwa Madina, tafiya kusan awa 5 a mota. Ƙarfe 2n dare, kai yanzu ƙarfe 2n dare in ba dole mutum ko baban shi ya rasu zai ba hanyar Kaduna, ai ya haƙura gari ya waye. Da ko ba haka ba? Saboda ba me? Ba tsaro, sai tsoro. Ba tsaro. Wallahi jama'a, abubuwa da yawa na gani abin al'ajabi. Kuma ba karo na farko da nake gani wani abu, amma dai ka je kai wato keke da keke. Amma a nan gurin hatta hanjin kaza ake ana ci. Mutum ya je yana cin kan kaza. Ya za a ci kan kaza? Ai sai mayunwaci. Wallahi jama'a, Allah ya gyara zukatanmu. Mu ma Allah ya kawo mana sauƙi. Kowane fanni ka taɓa, shi yasa musulunci yayi. Eh? Eh, ni ban iya cin fara ba. Ina dai gani ana ci. Wallahi duk yunwa ce. Yunwa ce. To kaji, yunwa ce. Cewa yayi wadatar da Allah ya yi mana, ruwa ya je ya zuba inda yake so, amma haraj, abinda za a fitar na haraji zai dawo gare mu. Ya yadda cewa Allah ya ba da wannan ƙarfin, abinda zai sauka na sakamakon wannan arziki zai duk inda ya je zai dawo inda muke. Ina ma za mu samu irin wannan imanin? Gaskiyar magana shine ba a samun imani da tsarkake kai. Duk mutumin da yake kallon kansa shi mutumin kirki ne, saura ne ba mutanen kirki ba, da wuya ya shirya. Ko ɗan izala ne kai ko ba ruwanka da izala, in dai kana ganin wasu a ɓace kai a shirye, malam ka samu matsala. Amma in kana kallon kanka kai ne a ɓace, kana neman Allah shirye da kai, kai ba na ƙwarai ba ne, to insha Allahu za ka ɗoro akan hanyar Allah. Kana ganin duk wahalar da kake na ibada Allah bai karɓa ma, kila ma Allah bai karɓa ba. Wani fa zai je aikin haji har ya dawo yana addu'a ne Allah ya karɓi ibadar da ya yi. Yana kuka, ya Allah ibadar da nake ka sa ba wahalar banza nake. Yana roƙon Allah ne ya karɓi ibada. Amma mu yanzu fa mutum yana sujada, yana umara, yana haka. Wai yana gaya muku ne, gani ina wa Allah sujada. Eh, mutum yana ɗawafi yana ɗaukar hoton kansa. Wallahi akwai wuraren da za ka tsaya idan kana da kunya ba za ka ɗau hoto ba wallahi. In dai kana da kunya wallahi ba ka ɗaukar hoto a wannan wurin. Kama ga mutane da je ma da mai bidiyo yana yi, ga wani ya yi ruku'u, ga wani lokacin da ya sujada, ga wani lokacin da yake kaza, ga wani ya ce ikon Allah, la ilaha illallah. Wannan Allah yake bauta ko mutane? Allah ya gyara zukatanmu. To za mu tashi wannan gaba wadda take hassasa, kuma wanda na ce za mu iya duba wani abu a kai. Ita ce gaba da take magana akan sanin civilization, Islamic civilization kuke jago? Eh? Yawwa, na san ku ne tura. Wayewa hadara islamiyya insha Allah, sannan da kuma makirce-makircen Yahudawa, wanda yau ma daga cikin matsalan mu rashin sanin wannan makircin. Ana ganewa? Allah ta'ala ya kwato mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisa ruwa ya wuce.